Abin da za ku gane, ku iya ganewa. Yawon duniya da ake yin shi ba yawon banza ake yi. Yawon duniya da ake yin shi ba yawon banza ake. In kana tunanin kai da kake danhwami, ka je ka danhwami wuri guda, kana tunanin ka da ya baka wai kai kana zaune wuri guda, kana ganin in mutum ya tafi wajen buɗa ba, in ka zo ka zalunce shi gida ba za ka ganewa ba, ko kuma in ya zo ba za a yi komai. Wallahi, wallahi wannan abin ya wuce. Ku ai ku rubuta ku aiki, wannan abin ya wuce. Ni ba wani nake faɗa muku ba, wallahi wannan abin ya wuce. Da ne ake yin shi. Uwaye ne sa'an nan suke ba da haƙuri, uwaye da kakanni da wani ne suke ba da haƙuri, babu sun wuce. Yadda ka san kana yi kawai ɗan kama karya ne wanda yi ka karya. Tunda kai zaune ma ke wuri guda, baka ma san abin da ke, in ma mugunta ce, muguntan ma baka sani. Balle kai magana wani addini, muguntan ma ba sani ba. Kuma wannan masu garuruwa suke irin yi wala ƙarya suke, duk ba san ku suke. San duk da wannan. Kuma kai da kai wanga shege ɗan shege ɗan gidan abu. To kai ɗan banda kana shege ɗan shege ɗan gidan Abu Boka, kai Abu Boka Allah tsine mai albarka. Uwar da ya Abu Boka Allah ɗauki mata albarka. Yanzu to kai dan Allah da a tunanin ka kai, a tunanin ka ka diba inda kake. Dan Allah ka diba inda kake. Asali ma gaba ɗaya kai baka da asali. Wanda rabin shi maiki. Wanda rabin shi maiki. Rabin shi na to kuma da kai na ma asali. Dan Allah ka diba da idanun. Kuma da ina ne za ka sa? An buro shege karan wohi makararre. Na san alade ya yi uwarka ya yi ubanka ɗan iska ka zo, ya ka zo ka ɗauki kanka ka sa cikin mutane. Yanzu ina ne za ka sa kanka? Duk duniya ga ina ne kake ganin sa kanka? Kuma kai ka san sai an haɗu da kai. Wai har da zuwa kai, wai kai mai mace biyu ne, wai kai ɗan gida ka ake mace biyu, kai ɗan iska. An buro ba shege ba ƙaramin uwarka ake tana ka zakin kwanci da ita, shege ɗan shege, tunda wannan abin ke so ba ga uwarka nan wurin ba, ka zakin kwanci da ita ma. Munafikin banza, munafikin wohi, da baka san abin da kake ba. Kai ko kuɗi aka baka aka ce ka je kai, ka je kai. Ko kuɗi aka baka aka ce ga wai wata mace can wurin, a baka kuɗi ma a ce ga kuɗi ka je ka je dan uwarka. Kafir mana kuffar. Yana iska to har duda sai ya ci uwa tai. Dudan mara kin mai gari da kwashi sai ya ci uwa tai ba kai ba. Iska mutumin banza, mutanen wohi. To duka ana zuwa ana kwatanta muku da kun yi abu, shikenan kwana ɗaya, kwana biyu, shikenan sai a ba da haƙuri, magana ta ƙare. Ba irin wannan ne ba. Mu muna da haƙurin da za mu tsare mutum. Mu ni na imani duk in mutum ya gigi dubara, duk inda gigi da wallahi sai na kama. Wallahi sai na kuma kama da zana kuma mugun kama don uwarka. Da ɗan banza ga ɗan gidan ga yau ko daga yin shege ɗan shege, ai ga sai kira ga shege ɗan shege, uban mazanata maƙiyan Allah, kafir mana kufa. Mutanen banza, mutanen wofi. Damuwan ga masu garuruwa daga wanda za ka gaisa da shi in ka tafi da ka zo ba ko dala. Ɗai kenan. Na biyu kuma sai wanga mai maita. Maye ne shi burin shi ya kame ka gaba ɗaya, duk abin da ke gare ka ta yana biyan bokaye da malamai, malaman banza, malaman wohi, kuɗi su ƙare. Da wanga ɗan iska ƙahur gumin banza, ƙahur gumin wohi. Shege da ba ma san da saka ba da shi. Shege. Ina banza. Yan ba waje ku sha mana iska shege, karan banza, karan wohi da ka san abin da ke. Idan uwar kwance kai kana ta haifa. Ha? To shi kenan, mu zuba ruwa. Ai kowa an san wurin kwanan shi, kuma kowa an san wurin zaman shi, kuma kowa an san inda yake, kuma kowa an san hanyar da yake. Tunda dai an ce hakan ne ko kawai. Ai in dai ana yawo da a gan wanda ai. Kuma yanzu wallahi mutum na can gida kowa ya sani magana ku bari mutum.